Ado Bauchi na Bala Yaro na Muhammadu Raba Gardama shi ma yana Kano.
Muna zuwa sai Bauchi.
Da mu da Adamu Bauchi.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shiri na musamman da ke kawo muku al'amuran da suke faruwa, musamman a fannin wasan damben gargajiya. A wannan karan gamu a filin wasa na Dr. Mamman Shata Open Theater da ke garin Katsina Dukku, ƙarƙashin jagorancin Tambuwal ɗan Sokoto, tare da sarkin yaƙin makaɗan damben Najeriya gaba ɗaya kwata, Ashafan Kiɗa Ɗan Bube, ɗauke da wani bayani da ya ce tabbas yana da kyau a sanar da masu sauraro da kallo, musamman masoya harkar wasan damben gargajiya. Sarkin kiɗa, muna tare da kai a wannan lokaci.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am.
A ɗan jarida, barkanmu da wuni jama'a, barkanmu da dare, barkanmu da warhaka. Ina ma kowa fatan alheri.
Na'am.
Daga kan Kudawa zuwa Jamawa zuwa Gurmaɗa, ina ma kowa kyakkyawan zato.
Na'am.
A wannan bayanin da nake ɗauke da shi na wani mashahurin masoyina ne a nan jihar Katsina.
Na'am.
Wanda ake kira da Alhaji Bishir Tama, Sarkin Yaƙi. To alhamdulillahi, alhamdulillahi tsakanina da shi.
Na'am.
Idan baka manta ba, kai ka ɗauki waƙan Mamman Raba Gardama. Sai inna Allah ji kan musulmi.
Amin saboda
Na sha tattauna ma irin wannan magana. Waƙan Mamman na yi ta, an bani mota Kano. Na yi ta, an yi man mata aure. Na yi ta, an ban kuɗi, an sake an bani kuɗi, an ƙara an bani kuɗi, an ƙara an bani kuɗi. To alhamdulillah, ala kulli halin, da dukkanin masoyanmu Jamawa zuwa Gurmaɗa zuwa Kudu. A ƙila ran nan gaban ka aka yi alƙawali Na naira 50,000.
na 50,000. Na'am.
Bayan katuka da ya ga wannan waƙa, 200,000 ya ban.
200,000.
Wannan magana haka take.
Na'am.
Sannan na yi waƙar Ɗan Umarun Kano, Babba na Kyari ya ba da kuɗi, ya ƙara ba da kuɗi, ya sake ba da kuɗi. To alhamdulillah, ya ba da 50, shi ma ya ƙara 50, ya ƙara 50.
Allahu akbar.
Ya sake ya bayar, makaɗa na mutum 17, kowa an ba su dubu goma goma.
Na'am.
To alhamdulillah, wannan kuɗi dai gashi wanda ya bani wannan kuɗi shine Alhaji Sarkin Yaƙi Yan Girbi, Magajin Girbi. Wannan soyayya ce tsakana da shi, ya ba da 100, ya sake ya ƙara, ya sake ya ba da. Dai akan magana.
Ga kuɗin na yanzu ɗan tittirsa sama gani.
To ka gansu.
Na ga kamar goma goma ne guda biyar.
Eh, insha Allah, ka gansu akan magana dai gini. Da yake ta gudunmawa.
Na'am.
A tsakani da Allah, alhamdulillah, na gode, kuma Allah ya saka mu masoyanmu na ciki da waje. Allah ya saka masu da alheri. Yanzu gina dai abin da ya rage kwano ne ake ta kokowa.
Na'am.
A gaban ka yayi alƙawarin wannan 50.
Na'am.
Alhamdulillah, ga alƙawari ya cika.
Na'am. Sarkin Yaƙi, kasancewar kai a Najeriya ba ɓoye ba ne.
Gaskiya ne.
Masoya ka san wasu, wasu ma baka san su ba.
Wallahi gaskiya ne.
Gashi ana ta tattaro kuɗi ta ko'ina.
Insha Allah.
Ana ta godiya.
Eh, alhamdulillah.
Akwai masoyan da suna so amma ba su da hali ma su ce gashi, amma akwai tsaba soyayya zukatansu. Su kuma wani sako za a tura musu?
To alhamdulillah, masoyanmu waɗanda suke son mu, suna so su yi mana abu ba su da shi, muna godiya. Kuma 100% muna tare da su.
Na'am.
Wata rana su ma Allah zai hore abin da za su ba da.
Na'am.
Kuma a haka ma godiya fa muke yi.
Na'am.
Dan duk wanda ya ce na son ka, ya gama da kai.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba?
Na'am.
To alhamdulillah, ina ma kowa fatan alheri.
Na'am.
Ina godiya Kudawa, Jamawa, Gurmaɗa. Kamar yadda na saba ce ma Aliyu, na Ali kowa naka, ni wanda ba ya so ya huta.
Na'am.
To haka ina nan ban da ra'ayi. Idan ma ina da ra'ayi, in na hito waje. In na shiga gidan dambe na aji.
Na'am.
To kuma ra'ayina da ɗan dambe, in ka ce tashi kake, ina iya canye ka, kanan kai taso ma in gama da shi.
Na'am.
To saboda haka ni ra'ayina mai so na ko Gurmaɗa ko kudu ko arewa shine nake so, shine ra'ayina.
Na'am.
Amma ni ban da wani ɗan dambe wanda na ke cewa wai a'a, ni ko ba are ne ko ni kudu ne ko ni Gurmaɗa ne. Sai dai waƙa in ta bi za a iya yin haka. To amma wa kowa nauni. Saboda Kudawa suna mun alheri. Gurmaɗa na mun alheri.
Na'am.
Jamawa suna mun alheri.
Na'am.
To in na koma na ce ina da gehe, kaga an samu matsala.
Na'am.
Saboda haka nan ni na kowa ne.
Na'am.
Amma wanda ba ya so ya huta.
Sarkin Yaƙi, akwai magana da kake faɗa a maimaitawa sosai a gida a filin dambe.
Na'am.
Ba wai a Katsina ba, a garuruwa da dama kana faɗa, ko da irin ka je shagalin biki, kake cewa ka yadda 100% Kano jami'ar dambe.
Na'am. Na'am.
Amma kuma gidan Ɗan Gulbi Jami'an mawaƙa dambe.
Wannan gaskiya ne, Aliyu ɗan jarida. Kano ni har gobe na faɗa ma ciyama, ni ban yi hasada ba. Kano Dabo jami'ar ɗan dambe. Amma ɗan gulbi fa jami'ar mawaƙan dambe. Sai in lissafa ma mutum yanzu ko bayana wanda na fitar an kai mutum biyar ko huɗu. Sannan waɗanda suka koya mu suna nan. To kaga shi yasa na ce dole dai, dole dai ban yi hasada ba. Kuma magana karin faɗa wani ya ce ne zambo, ba fa zambo ne ba. Ka tsaya ka gani, ɗan gulbi aka yi Alhaji Ibrahim ɗan gulbi. Aka yi Alhaji Musa ɗan gulbi. Aka yi Garba ɗan uwan Ibrahim ɗan gulbi. Abu Waziri ma da ya tafi ɗan gulbi ce. Aka taso aka yi Ashafai kiɗi ɗan bube. Aka yi Robson. Aka yi Yusufa. Aka yi Safayanu. Aka yi Sanusi. Duk fa a ɗan gulbi. Lissafa man gidan makaɗan dambe wanda zai fitar da waɗannan. Sai dai jami'a.
Ta tabbata jami'a kenan.
Jami'a ce, wanda ma bai iya bai to za mu koya mashi. Karka ce kuma yau zambo nake, a'a. Ba hu zambo ne ba, ka san wani magana kalmar Hausa sai Bahaushe. Maganar da ya waƙa yanzu dai a harkar duniyar dambe. Ka tafi Lagos gidan ɗan gulbi. Ka tafi Marabanyanya gidan ɗan gulbi. Yo Kaduna gidan ɗan gulbi. Ka zo Katsina gidan ɗan gulbi. Eh? In ka tafi Maraban Jos ana dambe gidan ɗan gulbi. To kaga in ban kira kanmu jami'a ba. A'a.
To sarki, Sarki, ba ga wannan akwai wata kalma da kake ƙara maimaitawa, kana cewa duk wani makaɗin dambe baka cire hula ba a lokacin zaka je kana faɗa in kayi waƙar na Ali baka bayanai, in kayi bayanai baka matasa nai.
Babu hasada. Haka Allah ya.
To ya abin yake?
To Aliyu ɗan jarida, ka tsaya ka duba da kyau da kanka, ka sha ziyarta ta, ka sha ziyarta ta. Ka taɓa ganin makaɗin dambe da yaro 17 Najeriya?
Na'am.
Sai dai na Ali ɗan ɗan bube. Shi yasa ni raggon ƙungiya ma baya imo. In ƙungiya bai wuya ne bai kabri ba, bai aje ni shekara 2.
Yanzu ka da dai tambola kai shege kenan.
A tambol shege ne. Shege ne.
Ya kai.
Eh, amma ni kuma na yi zama shege. Ka gane?
Eh.
Shi a shege, amma ni na yi zama shege.
Yanzu ko da za a samu wani makaɗi da a bayansa.
A'a, yanzu da na ta sati 3 a baya sai ya ce ka ga rana a shafa.
To yanzu da za a samu wani makaɗi a Najeriya da baya, kana sanin ba zai waƙa ba?
Babu shi. Ban dai san me gobe za ta yi ba, Aliyu. Amma kai kana ganin yanzu dai mutum 17, 17.
Kuma duk matasa.
Kuma duk matasa. Kai Allah, alhamdulillah.
A cikin waɗannan 17.
Alhamdulillah. Babu ɗan shekara duka ka duba su ka gani.
Tambayar da zan yi wa sarkin yaƙi, a cikin wannan matasa 17 wa kake ganin a ce da Ashafa zai ce na haƙura zan huta, wa kake ganin zai ɗauka?
Jami'a ce. Kaga Abdullahi ya iya waƙa. Babban ya iya waƙa. A yanzu a haka nan. Eh? To idan na akwai masu koyo.
Na ji ka ce shatan gidan ko shashasha.
A shata ba shi bai shi shata ba shi da kalangu.
Ba waƙa.
A magana waƙa ga shata sai dai yau da Allah yi.
Yanzu a gidanku ya fita zakka kenan?
Na hitar da shi zakka.
Kai ka ba da shi zakka?
Ni na hitar da shi zakka.
To ina kai shi?
Na yi ta kutantawa, na yi ta kutantawa, na yi ta tambola hacci haka ya sami 50,000, 20,000 ya yi waƙa, amma abu ya buwaya.
To a cikin ku akwai wani auta, na ga shi bayan waƙan ma har studio je buga waƙa.
Yawa, to shi yasa na gaya ma jami'a ce, wani na nan na rarraye in ka ce wai ai sai wani, a'a, wannan ya tasowa gobe a ta cikin nan jami'a. Ka gane? Sai ka ga kuma shi ma kai ta mamakin wai ashe wani na iya waƙa. Akwai wacan fa da nake gaya ma, akwai wasu mawaƙa waɗanda ba waƙa suke ba cikin yara na. Ka gani Biliya na waƙa, Hallaru ba ka fushi yana waƙa, Kebi na waƙa, akwai Bello ɗan ɗana, akwai Jabiru, akwai
A cikin wannan tawagar taka na ga hadda bako wanda kuma na ga shi ma yanzu kalangu yanda ka san da shi aka haife shi. Kahi sarki.
Shege ba.
Ya aka yi?
Sarki lalata. Aminu ɗan tata. Kano na ɗauko shi. Ka tambayi lagada.
Gani to ya aka yi ka ga gani kai yana da fasahar da zai iya wannan harkar taku?
Wato shi yana da karambani. Komai na son karambani. To da na ga da karambani sai ya ce sarki a bani kalangu. Ni ko haka nake so. Idan ka ce za ka yi sana'a ta, to so nake ka yi ka iya. Ai lagada ya yi mamaki. Ya same ni har ɗaki ya ce, a Allah mai iko. Yanzu tsitau ne wai na ga har makirfa ake azami na ce to haka abun Allah yake. Kuma kai tare da lagada tare da Aminu Tsitau kuke. Kaga kai ka kama dambe, shi kuma ya kama.
Kalangu.
Yanzu saura waƙa.
Yanzu Kenan da zaka ba da shawara wa Lagada, ɗin da dai shi hannu tsoron hannu yake yi. Me zai hana su ma zo ya kama ko kuntuku ka bashi?
Kai Lagada, ka dawo yanda na ganka da wannan karambanin. Lagada, dawo jami'a. Kai ma a baka kalangu. Wannan gudu-gudun duka bar shi, ka aje shi gehe, Lagada.
Dan ban fa.
A ya bai ya aje shi tukun.
Akwai abinci a kuntuku kenan.
Ya wuce kuntuku ya shigo jami'a. Wata ran kalangu haka zaka ɗauka ta in muna daidai zaka ɗau jama'a ga Lagada na cin uban kalangu.
To sarkin yaƙi, muna godiya.
To na gode.
Madalla.
To ga dai kuɗi 50,000.
Masha Allah.
Ka tuka ka ga wannan alƙawari, wani kuma shi ma masoyinka ne, ga 50,000 ya riga ya ba da. To ina.